Musulunci mutum ba zai ƙarfafa ba sai ya kiyaye sallah. Wa dawama alaiha, wa dawamun alaiha, kuma ya dawwama a kanta. Wa qama biha khairu qiyamin, ya tsaya mafi alkhairin tsayawa, li'annaha umudul islam, domin ita ce ginshiƙin musulunci. Kaga kenan sallah ita ce ginshiƙin musulunci. Sai aka kirayi bayan musulunci aka ce turakan da suka riƙe musulunci shine sallah. Fal abdu yastamiddu quwwata imanihi bi rabbih, bawa yana samun ƙarfin imaninsa da ubangijinsa, wa kamali islamihi, da cikar musulunci shi, bi khaliqihi, da mahalicinsa, min as-sala, da sallah. Fa hiya silatun bainal abdi wa rabbih. Sallah ita ce silar da take haɗa bawa da ubangijinsa. Faman lam yuhafiz ala sala, duk wanda bai kiyaye sallah ba, faqad qata hazihi silata alwasiqa allati tarbituhu bi khaliqi samawati wal ard. To haƙiƙa ya yanke wannan igiyar, silar igiyar mai ƙarfi wadda ta haɗa shi da mahaliccin samai da ƙasai. Wa auqa'a nafsahu fil khusran wal halak, kuma ya afka kansa a cikin taɓewa da halaka. Wal iyadu billah, Allah ya kiyashe mu. Wa min samma, bayan haka, faqad shabbaha annabi sallallahu alaihi wasallam as-salata bil umudi. Manzala sallallahu alaihi wasallam sai kwatanta sallah kamar tiraku ne na wannan na addini, kamar wannan masallacin, waɗannan filoli ɗin. Ka umudil baiti alladhi la yaqumu illa bihi, kamar turakun da ake kafawa gida mai ɗakin wanda baya tsayuwa sai da wannan turakun. Wato musulunci ba zai taɓa tsayuwa ba sai da sallah. Kaga a nan bayan ya faɗa mana muhimmancin musulunci, ka zama musulmi. Sannan abu na biyu sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to abin da zai ƙarfafi musuluncinka ya haɗa ka da Ubangijinka shine sallah. Babu abin da ya fi sallah. Don haka farkon abin da za a mana hisabi a kai shine sallah. Duk wanda ya bar sallah to dan ya bar wani abu ma ba a mamaki. Man taraka sala, duk wanda kaga baya ɗaukar sallah da muhimmanci, dan yayi wani sakarci yayi shirme ma kakka damu, komai zai iya yi. Yanzu idan muka duba a taƙaice saboda lokaci, akwai abubuwa guda 10 na izina, kowane ɗaya daga cikinsu izina ne da Allah madaukakin sarki ya yi magana da su akan sallah. Abu na farko, manzala sallallahu alaihi, Allah madaukakin sarki wasiyar da yawa annabi Isa tun yana fil mahdi sabiyya, yana zanan goyo, ya ce wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Annabi Isa yana zanan goyo, amma abin da ya ce wasiyar da Allah ya mun bis salati, in yi sallah. Haka sallah ya jama'a. Annabi Shu'aib yayin da ya hana mutanensa shirka da kuma fasadil iktisadi, domin shi annabi Shu'aib babban abin da ya ƙoƙarin hana 'yan mutanensa shine fasadul iktisadi, corruption, economic corruption. Shi ya hana yaƙin da ya tawa mutanensa, kasuwancinsu, aikinsu, sana'o'insu, algush da suke da menene da suke yi, shi ya ta yaƙi da shi. Wannan shine fasadul iktisadi. Mutane su zamanto cewa a kasuwanninsu ba Allah, a sana'o'insu ba Allah, aikin gwamnatinsu ba Allah, abin da yake gabansu kawai me za su samu. Annabi Shu'aibu akan wannan yayi ta faɗa. Amma sai suka ce mishi, qalu ya Shu'aibu a salatuka ta'amuruka an natruka ma ya'budu aba'una, shin sallar ka za ta hana mu? Shi yasa bayan Allah suka ce duk wani mutumin kirki abin da ake umartarsa, abin da yasa ya zama na kirki, duk wani mai gyara abin da yasa yake gyara, duk wani wanda ka ganinsa yana bautata Allah, yana kaucewa saƙo, sallarsa ce ta ja mushi. Duk wanda sallarsa ba ta ja mushi ba, to sallarsa ba ta da amfani. Domin suka ce a salatuka ta Amurka, sallarka ce ta umarce ka? Wannan sallar da kake ita ta umarce ka?
Annabi Ibrahim, abu na uku, Annabi Ibrahim lokacin da ya je ya ajiye matarsa Hajar a cikin Sahara ƙahila, babu kowa, ba gida gaba, ba mutane, ba koma, ya je ajiye ta inda Ka'aba take. Ya ce rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muqarrab Muharram rabbana liyuqimu salat. Ka duba fa, babu komai, Hajara kawai ya ajiye a cikin duhun Sahara, babu kowa, amma ya ce na ajiye ta don ta tsayar da sallah, don su tsayar da sallah, don su tsayar da sallah. Ka duba tafsirin malamai, za ka ga yadda suka faɗa muhimmancin me yasa Annabi Ibrahim ya ajiye Hajara ita kaɗai, ya tafi ya juya, kuma ya faɗa Ubangiji babban dalilin da yasa liyuqimu sala waj'al af'idatan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarat, saboda muhimmancin sallah. Abu na huɗu, yayin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya haɗu da Ubangiji a munajati, lokacin da Allah madaukakin sarki yake so ya mishi magana, qala inni ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni, sai ya ce me? Wa aqimis salata li dhikri. Yace ni ne Ubangiji, babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, ka bautata mun kuma ka tsayar da sallah, wa aqimis salata li dhikri. Annabi Musa dai lokacin da aka yi man wahayi, wa auhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa'a biqaumikuma bi Misra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan, sai ce me? Wa aqimus sala, ku tsayar da sallah. Haka ya ce mushi. Annabi Suleiman, duk wanda a cikin suratul Sad Allah ya kawo mushi, ya kawo mana kissarsa lokacin da aka kawo ma dokinsa, ya bashi sha'awa, ya burge shi, yake zagaye dokin yana gwada shi ya hau, saboda yana tunanin wannan zai ƙarfi a jihadi da ɗaukaka kalmar duniya, ɗaukaka kalmar Allah kai. Har lokacin la'asar ya wuce, sai da rana ta faɗi ya tuna bai yi la'asar ba, ya shagalta da doki. Faƙala inni ahbabtu hubbal khairi an dhikri rabbi hatta tawarat bil hijab. Ya ta dukan dokin, yana dukan shi, yana sukan shi, yana makan shi, yana cewa ka hana ni sallar la'asar. Nabi Suleiman ya shiga damuwa, ya shiga tashin hankali, ya ce ma a tafi da dawakan. Wannan fa ba wai hubbal khairi, hubbal khaili kenan, san dokin, ba kuma san duniya ba. Malamai suka ce a san jihadin da zai shi ya shagaltar da shi, amma har rana ta faɗi bai sallar la'asar ba. Kaga wannan yana nuna mana muhimmancin sallah. Annabi Zakariya, a ina bushira ta zo mishi? Wa huwa fi salat fanadatu al mala'ikatu, ko wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Lokacin da yana sallah bushira ta zo mishi ta zai haifi Annabi Yahya alaihi salatu wassalam. Luqman al-Hakim lokacin da ya hana, yake wa ɗansa wasiya, ya hana shi, ya kwaɓe shi ga barin shirka, mubasharatan sai ce ya bunayya aqimis sala, ya ɗana tsayar da sallah. Manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, me ya faru da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da wasu suka shagaltar da shi bai sallar la'asar ba? Yace muli'at Allahu quburahum naran kama shagaluna an salatil asr. Yace Allah ya cika kaburburansu da wuta kamar yadda suka shagaltar da mu ba mu yi sallah la'asar ba. Manzo Allah ya yi wannan mummunan addu'a a kansu, Allah ya cika kaburburansu da wuta. Dan me? Sun shagaltar da mu ba mu yi sallar la'asar ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah madaukakin sarki haka ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Ka umarci ahalinka bis salati kuma wastabir, ka jajirce akai. Shi yasa Sayyidina Umar sallah biyar duk abin da yake gidansa sai sun fita sun yi sallah, yara da manya, tun daga ɗan shekara 7 har sama sai ya yi sallah. Da tsakar dare sai ya tashi sallar nafila ma, yana bi ɗaki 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 ɗaki, kawai abin da ake ji yana karanta wa amuru ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizq.
Sai ka umarci ahalinka da sallah, kai haƙuri, ba arziki muke neman ka, nahnu narzuqu. Neman arzikinka yana hannunmu, kai dame ka neman kuɗi ya hana ka sallah, ya hana ka kula da haƙƙin iyalinka. Mu ne masu azurtawa. Sai muka ce ga abin da za ka yi, ka yi, sannan ka fita neman kuɗi, mai azurta ya azurta ka. Maka tsaya ka ɓata lokacinka. Shi mai azurtawa ya ce ga abin da ya kamata ka yi in kana son kuɗin. Shi yasa ba wanda tun daga kan manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ba wanda ya wasa akan sallah shi da ahalinsa. Shin matarka tana sallah biyar akan lokaci? Ƴaƴanka suna sallah biyar akan lokaci? Wannan shine umarnin da Allah ya ba. Maka da yawa daga cikin mu ba su iya fito da ƴaƴansu sallah ta asuba, kullun shi ɗaya yake fita, bai iya fito da ƴaƴansa. Ka haife su, ka ci da su, ka shayar da su, ka biya musu karatu, ka musu sutura, ka musu komai, amma ka kasa fito da su sallah. Wannan wani irin uba ne? To kuma me zaka iya a duniya? Kai da aka ce ka kula da maƙotanka, to gidanka ma ka kasa fito da su sallah. Manzala sallallahu alaihi wasallam, abu na 10, ƙarshen maganarsa yana rashin lafiya da ya rufe da shi, da ya ɗago abin da yake cewa na Aisha, as-salatu sala ya Aisha, as-salatu sala, as-salatu sala, haka ya koma ga Ubangiji. Shine ƙarshen maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallah, sallah, a kiyaye sallah, a kiyaye sallah, ya koma ga Ubangiji madaukakin sarki. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam anan yace ai umududdin, ginshiƙin addini shine sallah.